To alhamdulillah jama'a, sojojin Nijar sun samu nasarar kutsawa yankin Liberia da Kaulawa da Lelewa, inda suka samu fafatawa da ɗaruruwan sojojin Boko da ɗaruruwan 'yan Boko Haram wanda suka share shekara 12 a yankin tafkin Chadin Nijar wanda suke bakin boda da Najeriya. Sojojin Nijar dai sun daɗe suna ƙoƙarin kutsawa wannan yankin, amma dalilin ƙarfin da 'yan Boko Haram suka yi da kuma yawan da suka yi, har ta kai ta kawo idan suka fito za su kutsa su shiga yankin tafkin Najeriya, wanda ya tilastawa sojojin Nijar haƙura da wannan yankin, saboda ko sun je 'yan Boko Haram suna ƙoƙarin guduwa ne su tsallaka Najeriya, saboda a nan ne ake ɗaure musu gindi. To cikin ikon Allah dai, dakarun sojojin Nijar masu albarka, masu jin kukan talakawansu, wanda suke jin kishin talakawansu, wanda ba su yadda talaka ya yi kuka akan rashin tsaro ba ko kuma akan wani tashin hankali. Dalilin da yasa sojojin Nijar suka kutsa wannan yankin, akwai wani gari mai suna Gegime wanda yake jihar Diffa, wanda ta kai ta kawo zunzurutun ƙarfin da 'yan Boko Haram ɗin suka yi a wannan yankin tafkin Chadin wanda yake tsakanin Nijar da Najeriya, har ta kai ta kawo suna shiga Gegime suna ɗiban mutane, wanda kuma wani babban gari ne a cikin Nijar. Wanda dalilin haka ne da ya tilasta wa sojojin Nijar masu albarka suka kutsa yankin Liberia da yankin Lelewa da kuma sauran yankuna da suke bakin tafkin Chadi, wanda 'yan Boko Haram suka share sama da shekara 12 suna wannan yankin, inda suka fafata suka kashe 'yan Boko Haram da dama, har suka samu nasarar kashe kumandan Boko Haram, wato mai suna Abu Umaima, wanda aka fi saninsa da Bakura. Wa'annan sojoji masu albarka sun kwashe sama da shekara 12 suna bin Najeriya akan a zo a yi haɗin gwiwa a kutsa domin a ceto tafkin Chadi, wanda gwamnatin Najeriya, gwamnatin sojojin 'yan daudin Najeriya wanda suka sadaukarwa 'yan ta'adda kuma suka sadaukarwa 'yan Boko Haram al'ummar ƙasarsu, wanda har ma suka fito suka nuna gazawarsu a fili, suka nuna cewa ma talaka wai ya kare kansa ba tare da sun bashi bindiga ko sanda ko kibiya ba. A cikin ikon Allah, ana cikin wannan rububin sai Allah ya nuna mana waɗanda suke kishin ƙasa, suke kishin 'yan ƙasarsu, kuma za su yadda su mutu akan ƙasarsu, suka kuma tashi domin ceto yankunan da suka daɗe a hannunsu, suka daɗe a hannun 'yan Boko Haram, wanda suka ce ko da ku Najeriya ta shirya ko bata shirya ba, wannan karan sun yunkura sai sun ƙwace Liberia, sai sun ƙwace Kaula, ai sun ƙwace Lelewa, sai sun ƙwace Gadira, sai sun ƙwace Karanga, kai sai sun ƙwace dukkan wannan garuruwan da suke bakin tafkin Chadi wanda ya daɗe a hannun 'yan Boko Haram. Jama'a, idan ba ku manta ba, sama da shekara 12 wannan yankin yake hannu, sama da shekara 12 wannan yankin yake hannun 'yan Boko Haram, wanda shugaban ƙasar Nijar mai albarka ya fito ya faɗi dalilin da yasa aka mallaka wa 'yan Boko Haram wannan gurin. To dai a yanzu, a bisa dukkan alamu, gwamnatin Nijar mai albarka wacce take yaƙi don 'yan ƙasarta, wanda ba ta so 'yan ƙasarta su yi kuka, wanda duk inda tashin hankali yake ƙoƙari take ta ga ta gama da shi, wanda ta tashi ta tabbatar da cewa a bisa dukkan alamu ta yi shirin kutsawa ta karɓi yankinta, kamar yadda tafkin Chadi already daman ta daɗe da karɓan yankinta, wanda area su Karanga da su Gubuwa da dai sauransu, wanda ya daɗe a hannun gwamnatin Chadi, wanda ita ma ta yi yunkuri ta karɓi nata da ƙarfi. To a yanzu dai gwamnatin Tchiani, gwamnatin sojojin Nijar sun ƙara kutsawa domin su ƙara karɓan yankinsu da yake tafkin Chadi, su barwa kuma 'yan daudun sojojin Najeriya wanda suka kasa kare talakansu, suka kasa kare 'yan ƙasarsu, suka ƙara ƙirƙiro wa 'yan ƙasarsu bala'in ta'addanci, wanda zunzurutun daudancinsu da kuma gazawarsu da kuma rasa yadda za su yi har ta kai ta kawo suka ce wai talaka ya ɗauki makami ya kare kansa ba tare da sun ɗauki bindiga sun ba talakan ba domin ya kare kansa. Dan da za su ɗauki bindigan su ba talakan ya kare kansa, da sun ga yadda talakan yake aiki, sai dai su koma gefe. To dai a yanzu gwamnatin Nijar mai albarka ta kutsa, ta kuma tashi, ta kuma ƙara motsowa domin ta nuna wa 'yan Najeriya cewa gwamnatin su fa ita ce take kashe su, gwamnatin su fa ita ce take sawa ake musu duk wannan abin. Ba wai gazawar sojojinsu bane, ba kuma gazawar gwamnatin Najeriya bane, a'a, tana nuna muku cewa akan ku tashi ku farka. Idan ba ku tashi ku farka ba fa, waɗanda kuke ganin cewa su suke kare ku, to da sa hannunsu ake kashe ku. Saboda haka dai a yanzu gwamnatin Nijar mai albarka ta fito da ƙarfinta domin ƙwato yankin da ya daɗe yana hannun 'yan Boko Haram, domin kuma kare ƙasarta, kuma domin nuna wa talakawansu suna tare da su. Insha Allah wannan shigar da sojojin Nijar suka yi wannan yankin tafkin Chadin, wanda yankin mu ne, in Allah ya soya da mu ma waɗanda ƴan uwanmu waɗanda suke gudun hijira suka ebi sama da shekara 10 suna wannan yankin, Idan Allah ya sa sun karɓi wannan yankin, to muna tunanin cewa 'yan gudun hijiranmu waɗanda suka daɗe a tafkin Chadi, wato Cameroon da Niger da kuma Chadi, wanda suka daɗe a wannan yankin, muna sa ran za su ƙara komawa gurarensu domin ci gaba da rayuwarsu fiye da na da, akan rashin tsammanin cewa ko 'yan daudin sojojin Najeriya za su motso ko kuma za su motso ba. To dai a yanzu ba mu da abin dogaro, ba mu da abin addu'a, ba mu da abin da za mu ce wa sojojin Nijar, illa iyaka sai dai mu musu addu'a, Ubangiji Allah tsare su, Allah kare su a bisa tashin da jajircewa da nuna wa 'yan daudin sojojin Najeriya su ba komai bane, kuma da nuna musu cewa su suke kashe talakawansu da kansu. To Ubangiji Allah kama da ƙarshen su. Duk wanda suke da sa hannu a cikin tashin hankalin abin da yake faruwa sama da shekara 10 yaƙi ci yaƙi cinyewa, ba a gama da Boko Haram ba, an je an ƙirƙiro mana 'yan kidnapping. Ba a gama da 'yan kidnapping ba, an je an kirkiro mana Lakurawa, kuma a kullum mu 'yan arewa mu suke kashewa. To Ubangiji Allah ya haska su, ya nuna su, ya fito mana da waɗanda za su kare mu, kuma ya canja mana gwamnatin nan da gwamnatin siyasan da ma 'yan daudin sojojin Najeriya wanda da sa hannunsu ake kashe al'ummar mutane, ake kashe al'ummar arewa, da manyan da suka rasa suka kasa tashi su tsaya akan talakawansu, akan yankinsu, akan al'ummarsu. To dai abun kunya ya ƙare akan ku, abun kunya ya dawwama akan ku. Yau gashi garuruwa ne wanda ba su wuce guda biyar ba, ba su wuce guda shida ba, ƙauyuka ne a cikin tsakiyar tafkin Chadi. Yau ƙasar Nijar ta ɗauki alkawarin za ta ƙwato wannan yankin, kuma ta baza sojoji, ta shigo da ƙarfinta. Duk da irin illar da yake wannan jejin, ba za a rasa ɗaruruwan ko kuma dubunnan 'yan Boko Haram ɗin da gwamnatin Najeriya ta zo ta jibge a wannan gurin ba. Amma gwamnatin Nijar ta ce bai dace ta bar yankinta ba, ƙauyukanta wanda ba su wuce guda huɗu ko kuma guda biyar ba. Ta tashi take ƙoƙarin kutsawa, take zubar da 'yan ta'adda, take kashe 'yan Boko Haram, har ta samu nasarar kashe kumandan sojojinsu. Amma yau wai mu 'yan Najeriya mu ne wai har gwamnatinmu take cewa wai mu nemi bindiga mu kare kanmu. Kuma da za a ganka da bindigan fa, kama ka za a yi a matsayin ɗan ta'adda, kuma ba za a baka bindigar ba domin ka kare kanka. Su kuma 'yan ta'addan yanda suke so, inda suke so su shiga, nan suke ta yi, suke ta kashe mutane. To Ubangiji Allah ya isan mu, a ci gaba da addu'a. Insha Allah gwamnatin Niger ta tashi da karfinta.